Freedom, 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 freedom.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a da haɗin gwiwar kamfanin atamfa na Nura Mai Damas da ke kasuwar Kantin Kwari suke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda kan zo mai sauraro daga nan sashen addinin Musulunci na gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a. Sayyid Haruna Kutama ke farin cikin sada ku da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shi ke amsa tambayoyin da masu sauraro suke turowa. Habib Ja'far Madobi shi ke karanta waɗannan tambayoyi. A yi sauraro lafiya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Me hukuncin wanda ya koyi ilimi ta hanyar sauraro ba tare da ya je gaban malamai ba? Sallar Juma'a farilla ce ko kuwa sunna? Na tsinci kuɗi a daidaita sahu na kashe, yanzu kuma abin ya dame ni, me mafita?
Kuɗin baka faɗa mai yawa ne ko kaɗan ba, domin wataƙila kuɗi ne na saƙo ko na aike, wataƙila ma sakamakon kuɗin nan da ba gani ba aure ya mutu, ko matsaloli sun faru mai yawa sakamakon rashin ganin kuɗin nan.
Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar yadda muka saba, malam zai fara da yi mana bayani a game da addu'o'i da zikirorin da ya kamata mutum musulmi ya lazamta a rayuwarsa, kamar yadda aka ciro daga littafin Hisnul Muslim, inda a yau insha Allah malam zai koya mana addu'ar da mutum zai yi ga wanda ya zalunce shi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Malam ya yi babi na 37, du'a man khafa zulma sultan. Addu'a da mutum zai yi in ya ji tsoron zaluncin wani mai iko, wani mutum ne ya fi ƙarfinka, ya fi ka hali, ya fi ka baki, ya fi ka jama'a, yake zaluntarka. Ba za ka iya kai shi kotu ba, ko wajen 'yan sanda, ko wajen hukuma, saboda ya fi ƙarfin hukuman ma. Mutum yakan samu kansa a irin wannan yanayin wasu lokuta. Ana zalunta ka, baka da ƙarfin da za ka ɗauki iko.
Mataki.
Mataki na shari'a. To sai aka baka wannan addu'a, sai kai ta ja kai ta yi, Allah sai ya saka maka. Kamar dai Allah ya isa ci.
Haka.
Allahumma rabbas samawati saba'i, ya Allah mahaliccin sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, ya Allah mahaliccin al'arshi mai girma, kulli jaran ka kasance min maƙoci mai kariya min fulani bin fulani, sai ka sa sunansa a nan. Ka zame min mai kariya daga wani ɗan wani, ka nemo sunansa da sunan babansa, sai ka makala a daidai wannan gurin. In kai wa Allah wannan take sai ka ce Allah ka tsare ni daga wane ɗan wane, sunansa da na babansa.
Sunansa na asali misali.
Na asali ba, ko abin da aka san shi da shi. Wa ahzabihi min khala'iqika, da kuma ƙungiyarsa ko magoya bayansa daga cikin halittunka wanda suke taimaka masa, wanda da su yake takama yake cutar mutane. An ya faruta alayya ahadun minhum aw yatagha. Allah kada wani ya zalunce ni daga cikinsu ko kuma ya wuce gona da iri. Azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghairuka. Ya Allah, wanda ya yi makotaka da kai ya ɗaukaka, kuma yabanka ya buwaya, sannan ba an bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. To wannan addu'a sai mutum ya zauna ya ta lazuminta, ya ta gaya wa Allah, yana sa sunan wanda ya zalunce shi nan ko wanda yake jin tsoro zai zalunce shi nan saboda kuɗinsa ko mulkinsa ko ikonsa ko ɗaukakarsa fiye da shi. Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allah shine mai girma, Allah shine mafi buwaya daga halittarsa baki ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu. Allah shine mafi buwaya daga abin da nake tsoro kuma nake kiyayewa. A'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa. Ina neman tsari da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Almumsikis samawati saba'i, wanda yake riƙe da saman bakwai an ya ka'ana alal ardi, kar su faɗo akan ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Min sharri abdika fulanin, Nan sai ka sa sunansa, daga sharrin bawanka wane, ka kama sunansa, nan sunansa kaɗai ba na mahaifinsa.
Na'am.
Wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi, da rundunarsa da mabiyansa da kuma danginsa.
Na'am.
Min aljinni wal insi, daga mutane da aljanu. Allahumma kulli jaran min sharrihim, Allah ka zame min makoci mai kariya daga sharrinsu. Jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha gairuka. Sai ka yi wa Allah waɗannan take guda huɗu, sai ka maimaita wannan addu'a so uku. To wannan ana yin ta ne ga wanda ya fi ƙarfinka ya zalunce ka ko yake nufin zaluntarka, domin Allah ya fito maka da haƙƙinka da gaggawa.
To kuma malam zai maimaita mana matanin addu'ar kawai ba tare da fassara ba?
Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, kulli jaran min fulani bin fulanin wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatagha, azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha illa anta. Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar, a'udhu billahi allazi la ilaha illa hu الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشيائه من الجن والإنس. اللهم كل جارا من شرهم, جل ثناؤك وأز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Wannan ita ce addu'a. Wajen da kaji an ce fulan ɗin nan, kai ma ba fulan ɗin zaka ce ba, sunan wanda yake cutar ka ɗin nan zaka sa a gurin.
Inda aka ce kuma fulanin bini fulanin,
sai ka sa sunansa da na mahaifinsa.
Na'am.
Kai tai masa wannan wuridin ka ga abin da Allah zai yi, in dai ya ɗau alhakinka ka ga abin da zai biyo baya.
Allah subhanahu wata'ala ya mana kariya, amin ya hayyu ya qayyum. Yanzu kuma za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin. Mu fara da tambayar wani mai sauraro da yake so ya san hukuncin wanda ya koyi ilimi ta hanyar sauraro kawai ba tare da ya je gaban malamai ba.
To ilimi ana samun sa ne ta hanya uku. Hanya ta farko ana karantawa kana ji. Hanya ta biyu kana karantawa ana ji. Hanya ta uku idan abu ya taso ka je kai tambaya.
Haka.
Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an. Kaga annabi ya ce ka zama mai koyarwa, ko ba za ka koyar ba sai ka koya. Ko ka zama mai koyo ko mai saurare. Dama ai duk hadisan da aka rawaito daga annabi ai ta hanyar saurare ne, na ji manzon Allah ya ce kaza. Bayanin nan da muke yi ai duk makasudinsa shine jama'a su ji.
Haka ne.
Ko? To wani in ya ji an yaye masa wannan damuwar, dama yana da tambaya akan wannan abin ya dame shi, kuma ya ji an amsa.
Haka ne.
To kaga in dai mutum ba zai zama malami ba ko ba zai dinga zuwa makaranta ba, to ya riƙi ka'ida guda ɗaya shine duk abin da za ka yi ka tambaya. Haka dole ka zama kullum a cikin tambaya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So da haka kullum duk abin da ya taso kafin ka yanke hukunci ka yi tambaya tunda baka sani ba.
Haka.
Kuma wanda bai shina ba sai aka tilasta wa yin tambaya. So da haka dole ka dinga tambayar malamai, kuma ai mafi yawan yanzu karatu ma ta hanyar saurari ake yin sa. Za ga malamai suna ta karantarwa a majalisoci, ana naɗar karatun nan, ana yaɗawa a kafafen yaɗa labarai na talabishin ne, na rediyo ne, na social media ne, ai duk dai makasudinsa shine a saurara. Ashe kaga kenan mutum zai iya yin karatu mai yawa ta hanyar sauraro, amma ba za ka zama malami kuma ta hanyar sauraro ba. Amma za ka san abubuwa da yawa, za ka waye sosai da yawa. Amma dole in kana son ka zama malami sai ka je ka zauna a gaban malamai, domin ba sauraro ne kaɗai ke mai da mutum malami ba, akwai halayya, akwai ɗabi'o'i, akwai fara karatun daga farko, akwai wasu ladubba da wasu matakai da abin da ya kamata a fara da wanda ya kamata a kauce da abin da ya kamata a sani, wanda su suke harhaɗuwa su ba da malami. Ba kawai don ka saurari abu a rediyo ko a talabijin, za dai ka warke daga abin da ke damun ka irin wannan, tunda an amsa maka tambayar sa, yanzu ka samu ilimi, ka samu wayewa, ka samu fahimta a kai, ka ga gaba za ka sake yin wannan abin da jahilci ba.
Haka ne. Sai tambayar da muka samu daga Suleiman Umar da Sani Kamilu da ke garin Zara, suka ce matar da ta mutu ta bar ɗa guda ɗaya da miji da kuma ‘'yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya, amma iyayen nata sun riga ta mutuwa. Ɗanta da mijinta ne kawai za a ba gado ko har da ‘'yan uwanta?
Ai idan mutum ya mutu yana da ɗa, ‘yan uwansa maza da mata Shaƙiƙai li abbai li ummai, ba wanda zai ci gado. Da haka masu cin gadon ta yanzu mijinta ne kawai da ɗanta. Saboda wannan ɗa nata ya tsare ‘yan uwan nan nata gaba ɗaya.
Haka.
Dama mutum uku in akwai su ‘yan uwa ba sa cin gado, idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, jika kenan na wajen ɗa namiji, ko kuma akwai uba. Waɗannan guda uku sun toshe ‘yan uwa ga barin cin gado. To kaga tunda ta bar ɗanta da mijinta, to kaga shi miji yana da 1/4. Kaga kai dukiya kawai huɗu za a raba, sai a ba miji nasa guda ɗaya, shi kuma ɗan sai a bashi ma baƙiya duka, a bashi ragowar guda guda uku.
Uku ke. Eh. Wannan kuma ya ce sallar Juma'a farilla ce ko kuwa sunna?
To, sallar Juma'a wajibi ce, farilla ce, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya kira a cikin Alƙur'ani akan a tafi sallar Juma'a. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda Imam Abu Dauda ya rawaito, inda yake cewa aljuma'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin. Wato Juma'a haƙƙi ne na wajibi akan dukkan musulmi fi jama'atin, kuma ya tafi masallaci ya yi ta, illa arba'atan. Waɗanda kawai aka ɗauke musu Juma'a huɗu ne: abdun mamlukun aw imra'atun aw sabiyun aw maridun. Sai ce waɗanda aka ɗauke wa Juma'a shine bawa wanda aka mallake shi, ko mata aure a cikin gida mace, ko ƙaramin yaro, ko mara lafiya. Wasu masu sukan ƙara da mai jinyar mara lafiyar, da wasu masu larurori da aka ƙara irin waɗannan. Malam Ibn Munzir a cikin littafinsa Al-Ijma' yake cewa wa ajma'u ala alla juma'ata ala nisa. Yace malamai sun yi ijma'i akan cewa ba wajibi ba ne mata su je Juma'a, amma an sun je sun kyautata. Sannan wani hadisin ma ya zo yake cewa aljuma'atu haqqun wajibun ala kulli muslim, wajibi ne kowane musulmi ya je ya sallar Juma'a. To kuma akwai hadisin ma da ya ce ma min thalasatin fi qaryatin wala badawin la tuqamu fihim as-salatu illa qad istahwaza alaihim ash-shaytan. Yace babu wasu mutane guda uku suna wani gari ko suna ƙauye, ba kuma a yin sallah a cikin su, sai shaiɗan ya rinjaye su. Wato tunda ba sa sallah, shaiɗan zai zo ya rinjaye su.
Haka.
To kaga wannan ya nuna mana wajabcin sallar Juma'a da kuma zuwa domin a yi. Wanda Juma'a take zama wajibi a kansa wanda ya cika sharaɗi guda kusan biyar. Na farko ya zama musulmi, na biyu ya zamo wato baligi mai hankali, sannan ya zamo namiji tunda mace ba dole ne ta yi ba, sannan kuma ya zamo yana da ‘yanci ba bawa ba, sannan kuma ya kuɓuta daga uzurori da shari'a ta sharɗanta cewa mai su ba sai ya ji Juma'a. Wannan su ne ake kira shuruɗu wujubul Juma'a. Akwai kuma shuruɗu sihatul Juma'a, su kuma guda uku. Akwai sharaɗin ingancin sallah, akwai kuma adadin adadi, ita Juma'a ba a yin ta mutum ɗaya sai da jam'i, sannan kuma akwai huɗuba da ake guda biyu, a yi huɗuba farko a zauna a tashi a yi huɗuba ta biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim.
Wannan ya ce ya ji kayi bayanin cewa shari'a ta hana a dinga ajiye hotuna a cikin ɗaki. Ya ce to shi ɗakin matarsa akwai manyan kwanuka mai ɗauke da hoton tsohon shugaban ƙasa Murtala da aka jera a kan kwaba. Me matsayinsu?
To mu ma duka lokacin da muka taso ɗakunan iyayenmu duk da irin wannan. Mai kwalla, mai Murtala, mai kayan daɗi, ‘yar Ghana, kumbo mai kaza, irin su tasa mai kafar doki da mai tauraruwa, duk irin waɗannan kayayyakin da ne da ake allo da su ake kwalliya. To kaga shi hoto wanda za a liƙa a garu, ko wanda za a sa a jikin labule, ko a jikin taga, ko a zana a garu, ko kuma a jikin wani tufa, ko a jikin wani yadi a liƙe, to wannan yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya shigo ɗakin Nana Aisha zai yi sallah, har ya tada sallah sai ya ga a jikin labulanta akwai labulan an masa zane haka na tsuntsaye. Sai Annabi ya ce amidi an ni kira maki haza. Maza maza ki cire min wannan labule da kika sa mai ɗauke da zanen waɗannan tsuntsaye. Sai ce surar da ke jiki bata gushe rai ba, bata gushe ba, tana bujiro min a cikin sallata wanda ta kusa ta ɗauki hankalina. Saboda haka Nana Aisha ta cire Ta ce to yanzu a ƙona koya za ya ce a'a, a yanyanka a mai da shi riga fulo. Tunda an riga an siyo, sai aka yanka aka mai da shi riga fulo. Da haka sai malamai suka yi sharhi cikin Fatahil Bari da manyan littattafai masu sharhin Bukhari, suka yi bayani akan sallah a ɗakin da akwai hotuna a ciki. Wasu ka ce sallah ta yi tare da laifi. Wasu ka ce sallah ba ta yi ba idan har za daga kai ana kallon hotunan suna ɗauke hankalin masu yin sallar. Sun suka ce a'a, sallah ta yi amma makaruhi ne. Duk dai akwai maganganu ƙarƙashin wannan dalilin da yasa Annabi ya ce lalle a cire masa labulen Nana Aisha saboda akwai hotunan tsuntsaye a jiki.
Akarmakalla, wannan kuma ya ce shi ɗan kasuwa ne, kullum idan ya tara kuɗin ciniki sai ya riƙa ganin kamar babu rabin su, kuma bai ga wanda ya zo ya ɗiba ba. Ce to wannan sihiri ne ko kuma dai wacce addu'a zai riƙa yi?
Abin da za ka yi, da ka tattara ka kai banki. Kuma ka dinga lissafa, wataƙila ya rabin kai dama. Ko? Dama rabin kai sai kake kaddarawa, wataƙila zuciyarka take kaddara maka kayi 5,000 kake jin 10 kai. In ka ga 5 sai ka ɗauka 10 ne. Abin da za ka yi, ka ɗauki mai maka lissafin kuɗin, ka samu wanda ka aminta da shi, duk abin da ka siyar sai ka rubuta, ba sai ya taru ba. An yi cinikin 1,000 ka sa 1,000, in an yi na 2,000 ka sa 2,000. To shine in ka samu wata sai akwati kana saka kana kullewa, kaga in ka zo gashi a rubuce, kuma sai ka ƙirga ka ga abin da ka rubuta ɗin nan na ciniki yayi daidai da abin da yake cikin wannan akwati ko yake cikin wannan durowa. To kaga ta nan zaka gane cewa eh, ana ɗaukar maka kuɗin ko ba ɗaukar maka ake ba, ko kai kake rikicewa kake ɗauka ya kai haka bai kai ba.
Shi kuma wannan ya ce ya tsinci kuɗi ne a cikin babur ɗin a daidaita sahu ya kashe, to yanzu kuma abin ya dame shi, menene mafita?
To abin da ya kamata musulmi ya yi in ya yi tsintuwa shine ya yi cigiya. Shine koyarwa addinin musulunci. Na tsinci kuɗi, idan akwai mai su ya zo ya bayani a bashi abinsa. To kai baka yi wannan ba, kawai sai ka kashe. Yanzu ko kuɗin baka faɗa mai yawa ne ko kaɗan ba. Kaga in mai yawa ne har yanzu dai sai ka yi cigiya. Rannan rana kaza ga watan kaza, domin wataƙila kuɗi ne na saƙo ko na aike, ko kuma wataƙila ma sakamakon kuɗin nan da ba gani ba aure ya mutu, ko a zargi ya shiga, ko matsaloli sun faru mai yawa sakamakon rashin ganin kuɗin nan. To kaga dole ka ba da cigiya cewa rana kaza ga watan kaza na hawo babur ɗin a Daidaita Sahu daga unguwa kaza zuwa kaza, na ga kuɗi mai iri kaza, sai na manta ban cigiya ba, to kuɗin suna nan amma ba zan faɗi nawa ba ne. Wanda ya san ya zubar da kuɗi irin wannan lokacin da na faɗa, to ga lamba ta, ko ya zo guri kaza domin ya bayani, in na ji su ne daidai in ba shi abinsa. In ko ‘yan kaɗan ne waɗanda ka san mai su ɗin ma ba zai ta cigiya ba, kuma ma ya ma manta ya shiga wasu harkokinsa, to sai ka ware su kai sadaka da nufin Allah ya kai masa ladan.
Daga Usama Sani ya ce wani tunani yana zuwar masa a zuciya wanda idan da zai furta shi da ya kafirta, menene matsayinsa?
Kada ka furta. Sahabbai ma sun tambayi Annabi game da wannan cewa muna jin wani abu a ranmu wanda yake mai girma ba za mu iya furta shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na gode wa Allah da ya juya kaidin shaiɗan ya koma waswasi. Ya ce Allah ya yafe wa al'ummata abin da yake mata waswasi a ranta matuƙar ba ta yi magana da shi ba ko kuma ta aikata ba. Saboda haka kai ma kakkai magana da shi, ma'ana kada ka dinga faɗa, kuma kada ka ƙudire, kuma kada ka aikata abin da zuciyar nan taka take faɗa. Ka ci gaba da karanta zikirin amantu billahi wa rusulihi Allahul ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim.
A gaba kuma mun samu tambaya daga Abba da ke Sheka a Kano. Ya ce sai bayan an idar da sallar magariba sannan ya tuno cewa bai yi sallar la'asar ba. Kawai sai ya miƙe ya kawo la'asar ɗin ita kaɗai. Hakan ya yi?
To abin da fuqaha suka fi so don a samu tartibi tsakanin salloli makusanta, idan ka yi la'asar ɗin sai ka sake yin magariba ɗin domin a samu jerantawa da kuma tartibi. Wannan shine ƙaulin da ya fi rinjaye. Duk da wasu malamai suna ga tunda hadisi ya zo cewa wanda ya manta sallah ya yi ta lokacin da ya tuna ta shine lokacinta.
To kaga in haka ne kenan, kaga baka da buƙatar ka sake yin wata magariba. Tunda lokacin da ka tuna wannan shine lokacinta. Amma wancan masu tartibin ƙaulin su yana da ƙarfi cewa salloli ana so a dinga jeranta su. Ya zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ko ramuwa za ka kai su a jere haka. Kada ka dinga hautsina su. To kaga abin da ya kamata kai a wannan ƙaulin shine ka sake yin wata magaribar, waccan ta farko sai ta zama nafila, don a samu jeranta tsakanin la'asar ta gabaci magariba.
Haka ne. Wannan ya ce, dan Allah malam ka faɗi hukunci kuma ka yi nasiha ga azzalumai maza waɗanda ba su da aiki sai zaluntar matansu saboda sun yi amarya, daga Lawal.
To yanzu a fusace dai mai wannan tambayar take, in mace ce ko ɗanta ne ko mai goya mata baya.
Haka.
Cewa ai ba kowa ne ya aure kuma yake zalunta matarsa ba. Ba kuma kowane namiji ne azzalimi ba, kuma kowace mace ce azzalima ba. Maza suna yin kuskure su zalunci matansu, mata suna yin zalunci su zalunci mazansu. Kuma kowanne daga cikin biyun nan yana buƙatar a yi man nasiha. Shi fa aure ba gidan damba ba ne, ba gidan kokawa ba ne, ba gidan rigima ba ne, gidan soyayya ne da rahama, gidan nutsuwa ne. A cikin suratul Rum aya ta 21 Allah ta'ala ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ta'ala ya sanya wa mata, ya halicce su daga gare ku, litaskunu ilaiha, dan a samu sakanu, a samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu daidaito, a samu soyayya, a samu fahimtar juna. Kuma ya waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya kuma ya sanya tausayi. To kaga aure an gina shi ne akan soyayya da tausayi. To kaga bai kamata a ce namiji yana zalunta matarsa ko mace tana zalunta mijinta ba. Yanzu abin fa ya lalace, ya kai cewa yanzu an fara amfani da guba, an fara amfani da makamai, an fara kisan juna. Wani kaji an ce yawa matarsa duka ya shaƙe ta, wani kaji an ce mace ta caka wa mijinta wuƙa, ko ta zuba masa acid ko guba, ko ta zuba masa ruwan zafi, ta ƙona shi. To kaga ai wannan ba ɗabi'a mata ba ne. Mata da aka san su da tausayi, aka san su da tsoro, aka san su da so, aka san su da kaza. Amma yanzu a ce mace har ta samu jarumtar da za ta ɗauki wuƙa, wuƙa, mace ta ɗauki wuƙa ta caka wa mijinta ko ta caka ɗan uwanta, mace fa. Kaga wannan abin ya ɓaci. A ce mace ta dafa ruwan zafi, kuna da aure da mutum da har da ‘ya'ya da zuriya, ki ɗauki ruwan zafi ki jiƙa shi ki ƙona shi. Namiji ya ɗauki bulala ya dinga duka matarsa, jini na zuba. Kaga wannan ai musifa ce.
Abin ya yi muni.
Yawwa, wannan duk yana da sharrin kallon fina-finan da ake yi.
Haka.
Da kuma karanta littattafai na soyayya waɗanda aka gina su akan ba faruwa abin ne ba.
Tunani ne kawai aka ƙirƙiro.
Tunani ne aka yi aka ƙirƙiro kuma aka saka irin waɗannan tunaninnukan a ciki. Da kuma wasu fina-finan ma da ake na Hausan zaka ga ana nuna gashi can namiji ya ɗau wuƙa ko mace ta ɗau wuƙa ko an ɗau taɓarya. Kaga ana nuna wani ba zai ɗauka wasa ba ne, sai ya zo ya yi abin a aikace.
Haka.
Shi yasa wata baturiya ta taɓa zuwa ta same mu, ta ce ta zo Najeriya ne za ta yi bincike akan fina-finan da ake yi. Wai shin abin da ake gani a fim rayuwarmu ce 'yan fim ɗin suke kwaikwaya, ko kuma mu ne muke kwaikwaya daga 'yan fim ɗin? Wa yake ɗauka daga wani?
Haka.
Sai mun yi abu ya zama labari 'yan fim suke shirya fim a kai, ko ƙirƙira suke su yi, mu kuma sai mu mai da shi a aikace. Ka gane abin da take nufi?
Na fahimta.
Yau wa yake koyawa wani?
Wani, eh.
Wannan abin da 'yan fim suke nuna yana faruwa a cikin fim, hakikan haka yake faruwa? Ko kuwa a'a su suke ƙirƙira su yi a fim, mu kuma sai mu kwaikwaya da gare su sai mu yi shi aikace. Don mafi yawa abin da suke nuna zaka ga kuma gashi ana yi a fili. To waye sai an yin suke yi ko sai sun yi ake yi?
Waye fara yi?
Wa ya fara yi? Wani ya kuwa. Su suka kalle rayuwar mutane suka ga ana hakan suka shirya fim a kai, ko su suka shirya fim ɗinsu a haka wani ya ɗauka kuma daga fim ɗin shi kuma ya zo aiwatar.
Haka.
To kaga wannan tunani ne wata bature Australia ta zo tana bincike akan wannan. To kaga ya kamata gaskiya a gyara aure, a nutsu, a tara hankali, a san aure soyayya ne da rahama.
Ba kashe-kashe ba ne. Nan gaban in mutane su ga ana kashe su fa daina auren za su.
Gaskiya ne.
Ka gani sai a tsorata da matan gaba ɗaya ko a dinga neman maganin tauri.
Allah ya samu dace, amin. Mai sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa fahimta kuma muna aiki da waɗannan abubuwa da muke saurara, amin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
سطع في المدينة.
Muryar jama'a.